ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na ranar Juma'a a wannan lokaci kuma a wannan makaranta ta Kebbi State College of Nursing Sciences. Kebbi State College of Nursing Sciences. A gaban 'yan uwana ɗalibai, a gaban iyayen makaranta, jagorori na al'umma waɗanda suke a iyaye kuma masu faɗa aji, da kuma 'yan uwana ɗalibai waɗanda su ne masu karatu a wannan makaranta, barkanmu da yamma, barkanmu da kasancewa wannan lokaci mai albarka. Zan so mu ɗan yi haƙuri a ɗan yi shiru. Idan kun yi shiru ɗin zai taimaka mana ƙwarai wajen samun nutsuwar abin da za mu faɗa. Wato in an tsaya a kusa da ni sai in ji wani abu. Duk ku zazzauna. Eh, ku zauna. Yawwa. Ka san, yawwa, ka kula fa kai dan agaji. Ku zazzauna kawai. Kai daman ba tsaro ne aikin ka ba. Kawai ka kula, in ka ga wani abu baka gane ba sai ka miƙe. Akwai maudu'i da aka bayar wanda za a yi magana a kai, ba shi zan fara magana a kai ba, zan raba lakcar kashi biyu. Zan yi shimfiɗa da wani abun, sannan kuma na rufe da maudu'in da aka bayar. Maudu'in da aka bayar shine alaƙar karatu da aure. Shin aure na shi matashi yana hana shi karatu a irin wannan makaranta ko matashiya, ko kuma karatun zai hana a yi aure? To kafin nan, kasancewa wannan makaranta ce ta lafiya, kasancewa wannan makaranta ce ta lafiya, ina so ne mana wata shimfiɗa wacce take tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma za ta taimake mu wajen faɗan abin da za mu faɗa. Na farko dai, ina yi muku murna da Allah ya zaɓe ku, kuna daga cikin ɗalibai da za su yi karatu ko suke karatu a cikin wannan makaranta mai albarka. Kuma ina sanar da ku cewa a Najeriya dai kam, ko in ce a duniya ma gaba ɗaya, kuna daga cikin ɗaliban da kuke ɗalibai ne masu tsada. Makarantar ku makaranta ce mai daraja. Ilimin da kuke koya ilimi ne mai matsayi, kuma ilimi ne da ko mutum bai samu aiki a gwamnati ba zai iya rayuwa. Sannan ilimin da kuke yi, karatun da kuke yi, karatu ne wanda yake ba da service wa humanity in general, ma'ana wa ɗan adam gaba ɗaya. Kana iya taimakon musulmi da wanda ba musulmi ba, kana iya taimakon wanda kake so da wanda baka so. Kuma aikinku, ko in ce karatunku, larura ne, dole sai an yi shi. Ba za a taɓa rayuwa in dai akwai ɗan adam in existence a bayan ƙasa, to dole ku sai ya yi irin wannan karatu. Ya danganta ga irin zamani da lokaci da yake rayuwa a kai. Wannan a matsayin shimfiɗa ne nake gaya muku don kada ku yi wasa da dama da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baku.
Na halartar wannan makaranta da neman ilimi a cikin wannan makaranta. Nana Aisha a cikin mata a duniya tana daga cikin likitoci. Urwa ibn Zubair wata rana yake tambayanta, yake cewa, "Ya Aisha, kina bani mamaki ƙwarai yadda naga kike da ƙwarewa akan ilimi na sanin cututtuka da maganin cututtukan." Shine dai likitancin ɗan adam. Ya ce, "A ina kika samu wannan ilimin?" Ta ce, "Tsabar zama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama da irin masu larurori da suke zuwa masa yake ba da amsa, don shi duk abin da aka kawo masa sai ya warware shi, saboda shi annabi ne da yake yana aiki da wahayi minas sama, daga sama." Da haka Nana Aisha ta zama a gidanta ake karɓan maganin ciwuwuka da cututtuka da larurori a iya ɗan abin da Allah ya sanar da ita. Inda na gaya muku wani albishir, duk duniya addinin Musulunci shine addinin da ya fara ƙirƙiro ilimin likitanci, sanin lafiyar ɗan adam. Har Turawa waɗanda ba musulmi ba kwafa suka yi a wurinmu, suka yi mamaya, suka karɓe, suka nuna kamar nasu ne. Amma har yau har gobe akwai wasu abubuwa da ya shafi ilimin likita, wallahi da Larabci suke, sai dai a fassara su a mai da su da Turanci. Ba za ku manta ba, in za ku iya tunawa da wani babban likita kuma malami da ake ce da shi Ibn Sina. Kowa ya san tarihinsa da irin almajiransa da irin gudumowa da irin ƙwaƙwalwa da irin ainihin basira da Ubangiji ya bashi. Ilimin addinin Musulunci ko addinin Musulunci ba ilimi ne wanda yake na ci baya ba, kuma kwakwalen musulmi ba kwakwale ne da aka lalata su da giya da wiwi da cin naman alade da kare ba. Kwakwale ne lafiyayyun kwakwale, suna iya tunani, su kirkiro abu, su yi tunanin maganin abu. Yanzu za ku yi mamaki, akwai agogo mai magana a duk duniya, wanda ya fara kirkiro shi wani malami ne cikin malaman addinin Musulunci. Shi ya fara kirkiran agogo wannan mai kadawa, kuma duniya yau take amfanuwa da shi. Alhamdulillahi, yana cikin girmama wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi maka a rayuwa, ya sa ka zama mai amfani a cikin mutane. To ku karatunku karatu ne wanda yake mai amfanar da mutane, sai dai in mutum ya ga dama ko ya ƙi, ya ajiye takardar da ya karanta ya je kama wani abu daban wanda ba shi ake so yi ba. Da haka saƙo na gare ku a matakin farko, 'yan uwana ɗalibai, don Allah ku yaye mana baƙin ciki, ku yaye mana damuwa, ku yaye mana ainihin takaici da wannan al'umma take ciki na ƙarancin irin wannan ilimi a cikinta. Mun yi bacci, an mana nisa, gadonmu ne, amma mun tafi mun bashi, wasu sun karɓe shi, sun mamaye shi. Mu kuma da muke da imani, muke da Alƙur'ani, muke da hadisi, muke da sunna, amma ba mu ɗauke shi da muhimmancin da ya kamata mu ɗauke shi ba. Wabittali gwamnatocinmu da muke rayuwa da su, da yawa daga cikinsu ba su mai da ilimin yana da daraja ba kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka mai da ilimin mai daraja ba. Makarantun da ake irin waɗannan karatu ba a mai da su wasu makarantu da ya kamata a biya musu bukatunsu da larurorinsu don saboda muhimmancin da suke da shi a cikin al'umma ba. Sai ya zama ana yin karatun gashi nan da ƙyar ake kammalawa. Amma waye zai warware wannan matsalar? Ku ne za ku gyara. Duka wannan ina gaya muku ne a matsayin shimfiɗa. Nan gaba za ku amfanar, kuma al'umma za ta amfana da ku. Zan ɗauki maganganu na gaba-gaba kamar haka. Abu na farko, larurantuwar da kuma buƙatuwar wato ma'aikacin lafiya a cikin al'umma.
Wannan al'umma ɗin ba ina nufin musulma kaɗai ba, duk wani ɗan adam da ka sani shi nake nufi. Ku sani cewa tun fil azal da ɗan adam yake rayuwa yana iya ciwo kuma a warkar da ciwonsa, kuma ɗan uwansa ɗan adam shine zai taimake shi wajen yi masa bayanin larurarsa kuma ya warkar masa da ciwonsa da taimakon Allah da ilimin da ya bashi. Kawai sai dai kowane zamani akwai irin yanayi da suka ɗauki irin wannan ilimi da irin yadda suke mu'amalantarsa. Amma duk cikin annabawa da manzannin Allah da al'ummomin da suka gabata, akwai cuta, akwai kuma maganin cutar. Akwai abubuwan da suke faruwa na mutum ya kamu da ciwo, akwai kuma yadda ake a warkar da wannan ciwo. Ƙarancin bincikenmu da ƙarancin damuwarmu da nema wa wannan ilimi asali shi yasa ba ma yin researches akan irin wannan don mu daɗa ƙarfafan yaranmu da jikokinmu masu tasowa nan gaba. A zamanin Annabi Adam an yi, a zamanin Annabi Dawuda an yi, a zamanin Annabi Suleiman an yi, a zamanin Annabi Ayyuba an yi, a zamanin Annabi Musa an yi, kai Annabi Isa kam yana daga cikin annabi kuma likita. Yubri'ul akmaha wal abrasa har wa yuhyil mauta ma Qur'ani ya bada labari. Me al ibra? Warkarwa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya girmama shi. Daga cikin mu'jizar da Allah ya ba Annabi Isa, Allah ya sa suka yi ta karɓan da a wasu, akwai wannan ilimi na warkar da ciwo da cuta. Ashe idan mun lura, kamar yadda Alƙur'ani ya ta magana akan Annabi Isa da irin ƙoƙarin da ya ta yi wajen warkar da ciwo da warkar da masu larurori, ai Allah ne ya sanar da shi wannan ilimin. To abin tambaya, ina wannan ilimin na Annabi Isa? Da wani formula ya yi amfani wajen warkar da makaho? Da wasu formulas, da me ya hada, wani magani ya yi amfani da shi wajen warkar da kuturu, wajen da abubuwa da sauransu, wanda ya kamata a ce bincikenmu da researches ɗinmu sun kawo mana mun gane, duk da an samu bambancin lokaci da bambancin zamani da kuma ta'ayidi mubashir, taimako kai tsaye daga Allah Tabaraka wa Ta'ala gare shi, amma dai yayi kuma yana cikin tarihi. Da haka ‘yan uwana, ilimi na lafiyar ɗan adam ilimi ne da ake da tsananin buƙatarsa a cikin al'umma. Ba wata ƙasa, ba wata al'umma, ba wani ƙauye, ba wani birni, ba wani wuri da mutum zai iya zauna ya rayu shi shi kaɗai ba tare da wani jami'in lafiya a tattare da shi ba, ko a kusa da shi ko a nesa da shi. Kamta ku tsaya ku yi tunani, babban asibiti kaza, babban asibiti kaza, babban asibiti kaza, suwaye suwaye? Mun yi bacci, mun kwanta. Kowane yaro in ya tashi so yake karatun da zai je ya samu takarda ya zama barawo, ya je ta sata, shine mana. Shi ko mai aikin lafiya aiki ne tukuru, aikin wahala, wahala ce za ka sha. Shigansa gidan aljanna. Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ku yi mata, ku mai da hankali, ku yi ƙoƙari ku yi karatun nan da bismillahir rahmanir rahim, ku yi shi da sunan Allah da neman agaji da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah zai muku albarka, ba za ku tozarta ba, za ku lakanta ba. Bari ba ku misalin ƙasa ɗaya a duniya, ƙasar Misra, Cairo. Kowa ya yadda cewa daga cikin manya-manyan likitocin duniya, baka isa ka lissafa ɗaya, biyu, uku, baka lissafa likitocin Cairo, likitocin Egypt ba. Alhamdulillahi, dukkansu za ka iya cewa musulmi ne. Me ya alaƙar, me yasa ilimin likitanci ya yi ƙarfi a can? Kowa ya yadda a cikin ku, duk wanda ciwo ya kama shi ko ya kama ta, za ku ji ana cewa a kai shi Egypt, a kai shi Cairo. A'a, me yasa ba a ce a kai shi Abuja? Me yasa ba a ce a kai shi Lagos?
Me yasa ba a ce a kai shi Sokoto ko Kebbi? Me yasa ba a cewa a kai shi Bauchi? Saboda muna bacci, saboda ba mu da kayan aiki ko ban ma yi karatun ba. A Egypt, babban karatu mai daraja, ba karatun da ya kai karatun lafiya matsayi a cikinsu. Iya girmama wanda za a yi maka a karatu, in dai na zamani ne, sai a ce maka dokta, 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 ba dokta dokta na wannan ba, a dokta na likita, doktur. Kowace uwa mafarkinta shine ta samu ɗan da zai yi karatun lafiya, ya zama yana zuwa asibiti yana treating ɗin mutane. Wallahi ba su da burin da ya wuce wannan. Ku je ku ga yadda Allah ya ba su daraja, yadda ake kawo musu ɗan adam. Kullum jirgin Egypt a cike yake a duniya gaba ɗaya da ɗiban marasa lafiya ana kai musu su. Wannan kadai bai ishe su source of income da za su iya riƙe ƙasar su ba? Wallahi ya ishe su. Likita zai iya karatu ko gwamnati bata ɗauke shi aiki ba, hidima kawai na mutane da yake yi da aiki da yake yi, wallahi ya ishe shi rayuwa, ɗauki nauyin wasu. Burin duk wani uba shine ɗansa ya zama likita kuma ya taimake shi wannan karatun. Kuma a jami'o'insu na gwamnati, don a nuna maka kare na je ina bincika sharaɗi, tun yana aji ɗaya kafin ya shiga jami'a, dole sai ya zama result ɗin sai yana samun 98, 99, 100. In kana cin 96, 97 ma, sai dai watakila a ɗan saukar da kai a baka dentist ko a baka family pharmacy ko a baka ko a baka ko a baka. Yanzu wannan me yake nunawa? Yaran mu su tsaya su yi karatu na gaskiya da gaskiya, ba karatun ciwa-ciwa da satar amsa ba. Ku yi haƙuri, idan wani ɗan boko zai buɗe takarda ya saci amsa ya ci jarabawa, ku dai ko ban ja aya ba ko ban ja hadisi ba, kun san haramun ne akan ku yi wannan abu. Kar ma ku yi kabbara, ku yi kabbara, kar ku yi kabbara, na san ba daɗi zan ce muku. Saboda me? Yau idan yanzu ma'aikacin lafiya, yaron da yake karatun lafiya da satar ansa yake ci, to idan ya zai je ya warkar da mai ciwo, da satar ansa zai warkar da shi? Ba daidai ba ne. Ku tsaya ku wannan shirbici da shashanci da lalacewar karatu da ake yi. Karatu ya lalace, ku ne bai kamata ku bari makarantun ku su lalace a haka ba. Ku yi karatun da gaske, malaman ku su taimake ku, su agaza muku, Allah kuma ya ɗora ku a kansu idan an zo jarrabawa. Amma kun yi karatu kuma kun fahimta, sun yi tambaya kuma kun ba da amsa, haka bai fi daidai ba? To amma a wayi gari a ce yau makarancin lafiya yana satar ansa, ai an yi banza. Wallahi shirme ne. Saboda mai kana da alaƙa ne da rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya yi karatun likitanci bai cancanta ba, ya je ya shiga asibiti bai cancanta ba, ko ta je ta buɗe kemis ba ta cancanta ba, ko ya je yana aiki a ƙaramin asibiti bai cancanta ba, ka je ka kashe wani, wallahi sai Allah ya kama ka. Wata rana, ku yi haƙuri, a ƙasar Saudiya har yau har gobe da sauran ƙasashen Larabawa haka ake yi. Duk likitan da ya zo ya yi wa mamaci, ya yi wa wani patient aiki, ta dalilin aikinsa ya mutu, kun san me ake yi? Wallahi tallahi bai da bacci. Na farko daman sai an kawo takaddu. Duk aikin da za a yi wa mutum wanda yake yana da riski ko ya rayu ko ya mutu, akwai takaddu da sharuɗa da dokoki da za a shimfiɗa a karanta wa patient ɗin da kowane yare yake ji. Kana da kaza, baka da kaza, kana da kaza, baka da kaza, akwai hawan jini, akwai ciwon zuciya, an taɓa maka tiyata, ba a taɓa ma ba, a yi wuri kaza aka yi maka, wani magani kake sha, yaya shuganka, kana kula da shi, yaya hawan jini, kana kula, duk sai an karanta ma an duba kafin a yi maka. Idan ta kuskure, wata rana a talabishin na gani wani likita ya yi aiki wa wani, tsautsayi ya kawo mutuwa. Bari ku ga yadda ake kula da ɗan adam malam. Ya faɗi ya mutu. Iyalinsa suka ce ba su yadda ba.
Aya su ai sun san hakkin ɗan uwansu, su sun san hakkin ɗan adam. Ai ni ne da kai, duk lokacin da mutum ya je asibiti da ya mutu sai ya ce, "Allahu akbar, kwana ya ƙare, ai ya mutu." Su bincikawa ake yi, sai an tabbatar me ya kashe shi. Wanda wannan shine ideally abin da ya kamata a yi kenan. A yi haƙuri, na san cewa wasu ba za su so wannan maganar ba, amma dai shine adalci. Sai a tara masa likitoci na gaba da shi, na sama da shi, da sa'anninsa da suka karanta kwas irin nasa, da suka san ciwon da ya yi aikin irin nasa, sai a zauna da shi, sai a ce ya yi bayani ya yi wannan tiyatar, ya yi wannan aikin. Za a ba shi biro, za a ba shi allo, za a kawo kayan aiki. A ce ya nemi taimakon nursing guda nawa, ina mai kawo kaza, ina mai kawo kaza, ina mai kawo kaza. Ya duba BP kafin ya yi, ya duba bugun zuciya kafin ya yi, ya duba kaza, ya duba kaza. Suna mai tambaya. Wani yare ne da kai a matsayinka na ɗan bakin titi da baka karanta ba za ka fahimci ma me suke faɗa ba. Kayi kaza, kayi kaza, a tambaye shi kaza, ya bada ansa. Sai wani ya ce kafin ka masa aiki, treatment ɗin magani kaza guda nawa ka bashi, sati nawa ka bashi kafin ka masa aiki, ya bada ansa. Lokacin da za ka yi aikin, yaya situation ɗin kaza ɗinsa yake, ya bada amsa. To bayan ka yi aikin, lokacin da aka masa allura anesthesia, me ya faru? Bayan ya farka, ya yi motsi ko bai motsi ba, yaya kaza? Tambayoyi malam 10 da 130 ɗin banza. Haka za a yi taimai, yana yi yana ba da ansa. Malam, idan aka samu kuskure, kasan sai ya biya diya. Wallahi in aka samu ya yi sakaci a ciki, wallahi sai ya biya diyan wannan mutumin, ko da kuɗin daji ne, ɗan ƙauye ne. Wannan me yake nuna mana? Muhimmancin ilimin ku, ku tsaya ku yi shi da gaskiya da adalci, kuma ku yi shi da gaske. Ku yi haƙuri, mu abin da Allah ya wajabta mana mu masu karantarwa, mu gaya wa mutane gaskiya. Karatun ku ba karatu ne na wasa ba. Yau magani, ko da prescription na magani ne aka samu kuskuren da ya kashe shi, ta shiga uku. Yanzu ɗaura ruwa, normal common ɗaura ruwa da ake ɗaura ruwa, ba kowa ake ɗaura masa ruwa ba. Ni ba likita ba ne, amma ina tare da likitoci. Jijiya da ake ɗaura wa mutum ruwa ya shiga, ba kowace jijiya ake dankara wa mutum ruwa ba, sai ka karanta. Wani ya je ya buga wa wani ruwa, ya tafi cikin zuciyarsa, ya je ya fasa zuciyar. Wani ya je ya ɗaura wa wani ruwa, ba gwaji, ba auna jini. Da zarar mutum ya yi ciwon kai, sai a ɗauki maganin kaza a gaya. Likitoci suna cewa ciwon kai ba wai ciwon kai ne mai zaman kansa ba, sign ne and symptoms, alama na wata cuta ko wani abu da sauransu da yake damun mutum. Amma wani hukunci aka ɗauka? Wallahi akwai ƙauyen da muka je, mun je ne da awa ta kai mu da kuma kai musu taimako haka, irin masallatansu muna sa musu sola. Sai aka nuna mana wani, aka ce wannan ya fi shekara kusan 20 a nan, oga ne, inyamuri ne, ya buɗe kemis, shi ke allura duk garin nan. Ya buɗe kemis, duk wani mai ciwon siga ko mai hawan jini shi yake treating. Duk wata mai haihuwa shi ke karɓar haihuwa. Duk wani mai kaza, kai, ba abin da baya yi. Ya kashe na kashewa, ya bar na bari. Ƙwarai kuwa, Larabawa suna cewa duk wanda ya shiga abin da baya da ilimi, ata bil ghara'ib, zai zo da abubuwa baki. Amma ba mu da kishi, bini bini damuwa, ba ma damuwa akan rayuwarmu. Gwamnatocinmu ba za su sa hankali da ido akan irin wannan ba. Yaya mutum zai zo ya buɗe kemis yana sai da magani, bai taɓa karanta wannan abun ba? A inda aka ci gaba, ba yadda za a yi mai sai da mai kemis ya ɗauki magani ya ba wani sai da rubutun likita. Wallahi tallahi, wani gurin masu sun kai ga sai an yi stamp, sai ya sa lambar wayarsa, kai sai da letter head ɗinsa zai rubuto magani, saboda me? Kada a samu wani kuskure. Amma ni fa da kaina zan je in ce, kaga, Wancan daga ne ko? Eh, miƙo mun shi. Wancan fa shaka tafi ne. Wancan fa wane ne? Mutum shi da kansa zai nunnuna magani a haɗa masa, ya haɗa wa kansa da kansa magani ya sha. Ku yi haƙuri, wannan karatun ku ne za ku fi fahimta na, ku gane me nake nufi. Malam, ka san cewa yau lalacewar mu ta kai ga mutum larura za ta same shi, da kansa zai ba wa kansa magani. Wallahi hajiya, ciwon kai nake ji, ku je karɓar maganin kaza. Wallahi ciwon ciki nake ji, da Allah karɓar maganin. Kawai maganin da ya san yana ciwon ciki zai je karɓo, bai san me sababin ciwon cikin nasa ba. Saboda al'ummar ta lalace da jahilci, ba a samu orientation an orienting ɗinta ba. Da haka wajibi ne wanda Allah ya ba su dama a cikin ku, ko a siyasa ko a gwamnati, su yi maganin irin waɗannan mutane masu shiga ƙauyuka suna sayar da magani, suna yi wa mata allura har suna karɓar haihuwa. Inyamuri ya zo yana karɓar haihuwar mace ba a shago. Wani wallahi tallahi ba ƙauye ce aka ɗauka layi da torch light ma yake karɓar haihuwa. Torch, ba wuta a ƙauyen, wallahi tocin sa yake ci da je ya kashe kuɗin mota a kai shi birni a kai kaza. Kuma wannan me ya jawo? Sakacin gwamnati kuma na rashin buɗe ƙananan asibitoci a cikin ƙauyukanmu. Idan ɓera yana da sata, to daddawa ma yana da wari. Don Allah matasa, ku yi karatu, kuma idan an tura ku ƙauyuka ku daina ƙin zuwa. Na'am, idan an tura ku ƙauyuka ku daina ƙin zuwa. Wannan karatun naku dan kishi damuwa ce da take damuna ga ku matasa da 'yan mata. Don Allah mu yi zuciya mu ga daga nan zuwa shekara 20 a Kebbi State kawai za mu magance irin wannan abu. Mu yi alkawari mu ga cewa za mu magance wannan. Gabar magana ta farko kenan. Gabar magana ta biyu shine akan abin da ya shafi iyaye na mata dangane da wannan karatu na lafiya. Wallahi na sha faɗa, ina maimaitawa a karatu, kowa duniya ta sani. In ina da hali, in ina da iko, in dai zan ce wa mace ta je ta karatun boko, to wannan karatun zan ce ta je ta. Yayin da kuka cika kuka isa, to sai mu tsallaka mu je mu ce ku yi wani karatun ba wannan ba. Dan Allah iyaye, dan Allah maza, ku bar waɗannan yaran su je su yi karatun boko nan, su yi karatun lafiya nan, ku ƙyale su dan Allah su je su yi karatun boko. Ba za ku yi kabbara ba saboda ku burin ku da an yi ai aure. Da ka ga yarinya budurwa, ba ruwanka da me take karanta, ba ka tunanin wace gudunmawa za ta ba al'umma. Kawai kai aure, aure, aure. Allah ya sa albarka aure, aure abu ne mai kyau, amma kuma a ba da dama su taimaki al'umma, a yi auren kuma a yi hidima. Yanzu mutum da uba ya tashi, yarinyarsa mai basira, yarinya mai ƙwaƙwalwa, tana gane karatu, tana cin jarabawa, tana ɗagawa, da ta fara girma shikenan, to yanzu dai wance Allah ya kawo manemi, abin da zaki yi sai dai ki samu ki aure. Allah ya sa albarka aure, ba fa suka aure nake ba, a fahimce ni. Amma ina so na gaya muku, idan har kowa zai je ya aurar da yarsa ya kai ta gida ya ninkime ta, yaya za mu yi mu magance wulakancin da ake wa matanmu a asibitoci, namiji ya zo yana karɓar haihuwa? Kai da kai nake, yanzu za ka ji daɗi a ce yau ka ɗauki matarka da gemunka da addininka da tsoron Allahnka, ka kai matarka asibiti za ta haihu, wani zoge zoge ko ƙato, wani rushe, wani kaya, wani hin, kawai ya zo a ce wai shi zai zo ya buɗe matarka zai karɓi haihuwarta. Yanzu wannan daidai ne? Dan Allah daidai ne? A to idan ina da 'yata mai fasaha, mai basira, ku taimake ta. Duka School of Nursing ɗin nan shekara nawa ne? Shekara nawa ne dan Allah? Health technology ɗin nan shekara nawa ne dan Allah? Medicine ɗin nan gaba ɗaya shekara nawa ne dan Allah? Ku ɗan daga musu kafa, ku ƙyale su su yi karatun nan, su zama likitoci, su zama nurses, su zama midwiferys. In kun gama sai ku aure su. Allah sa albarka. Ku yi haƙuri, na ga kuna ta kallo na kuna zazzare mu ido, amma maganar ita ce guda ɗaya, ku saurara ku ji, ku ɗan ban lokaci ku ji. Wallahi tallahi kowane ɗaya daga cikinmu ya faɗa kuma ya sani, Muna fama da wulakanci da tozarta, mu dai masu ra'ayin addini da fahimta addini, a asibitoci don dangane da iyalanmu. Wallahi duk wanda yake kishin addini, ko matarka ka kai ta asibiti kuran tsautsayi ya sa likitan da zai duba ta namiji ne, ta kama za a mata allura ko a nan bayanta ko a damtsanta, dala ya kake ji in kana da kishi? Tambayan ka nake don Allah. Yanzu mutum ya zo yana kama, "Hajiya, buɗe ki gani," yana bubbuga mata nan, "Buɗe ki gani, yayin ki hajiya, nan fa damtsanta fa." A gabanka da kayan gemunka, Allah sa albarka, da asuwakinka, Allah sa albarka, da kaza, za ka iya samar da ‘yarka musulma ta yi wannan karatun, ta zo ta allura wa ‘yar uwanta mace, amma ka ji kana magana zai wuce ka wallahi yanzu. Dan me za ku ɗauka wa kanku gaskanci? Yanzu duba scanning, ana yi wa mace scanning idan tana da ciki ko tana da larura. Haka mace fa za ta je ta zauna fa a asibiti, ko na private ko na gwamnati, ta je wani ya buɗe cikinta. Ka san yadda ake scanning? Wani abu ake ɗauka, wata na'ura ne da kwamfuta da wani ɗan matsatsen gado da kujerar a makale a jikin me, a jikin gadon. Haka zai ɗauka da tissue da wani ruwa-ruwa da wani mai-mai ya shafe cikin gaba ɗaya. Akwai scanning ɗin da sai an zo ƙarƙashin cibiyar mutum anan, sai an danna abin anan. Dan Allah musulmi, dan Allah, dan Allah musulmi, ƴan uwana musulmi, ƴan jihar Kebbi, yanzu akwai daɗi ka bari matarka ko ƴarka budurwa wani namiji ko da mai sallah ne ya buɗe ta yana mata wannan abun? Akwai daɗi? To wai har yanzu ba ku gane muhimmancin ku ƙyale waɗannan 'ya'yan su je su yi karatun nan ba? Ga alaramma ya ba da sadaka jariya wa yarsa guda ɗaya cewa za ta zama nursing ko za ta zama likita. Alaramma, gashi nan. Duniya ta shaida. In ta je ta yi ƙur'ani, ta yi ƙur'ani, ta yi sauti, ta yi ƙur'ani, ta ci musabaka, kawo ta School of Nursing. Ƙwarai, ta yi kwalliya biyu, ta yi ado guda biyu. Ni dai, ni da nake muku magana, a fahimta ta, wannan bayyana tsiraicin da tozarcin, tunda muna da musulunci, muna da addini, ba za mu iya ragewa ba? Kuma yanzu allura sai dai namiji zai je buɗe zanin mace ya soka mata allura, namiji. Yanzu akwai laifin mun bar yaran nan sun je sun yi karatun nan? Abin da fi komai shine haihuwa. Na sha faɗa, ina maimaita, kuma ba zan bar faɗa ba sai ranar da na mutu ko an gyara wallahi. Ko akuya ce ta zo haihuwa babu daɗin gani, ballantana mace, mace da girman mace da darajar mace da kimanta, ta zo za ta haihu a bankare ta, a buɗe ta, namiji shi zai zo ya tsaya yana sa mata hannu. Haba dan Allah. Wallahi ko ban ja muku aya ba, ko ban ja muku hadisi ba, ko dan wannan damuwar ya kamata ku taimaki waɗannan yaran su je su yi wannan karatun don su yaye musulunci bakin cikin da ake da ke ciki. Wani bawan Allah, a saurara ku jiya, ustaz ne, mutumin kirki mai addini, ya ɗauki matarsa ya kai ta asibiti. To ta kama za a kwantar da ita, sai an dudduba ta, an yi kaza, an yi kaza. Sai suka shigo da ita, ya rako ta, dan uwa ne, tunda da zai ƙyale wani ya tafi da matarsa ba. Yana zuwa sai likitan, to ba musulmi ba ne, sai ce, "You, do you have anything? What do you want?" Yace, "No, it's my wife." Yace, "Okay, go out. Please go out, allow me to work." Shi ba musulmi ba ne ai. Yayi ƙoƙarin ya ja masa, annabi ya ce, "La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin." Yace, "No, no, no." Bai gane ba. Yace a bashi dama, yace ya fita. Ustazu ya ƙi ya fita, yace a'a, shi duk abin da za a yi sai dai a yi a gabansa. Kaga yana da gaskiya, haka ne ko ba ka bane? To wanda kake maganan da shi bai yi imani da wannan nassin kai da kai da shi ba, kuma ka ɗauki matarka ka kai ta wurin namiji.
Kuma shine uga kwata, kuma shine likitan, kuma shine ya san ciwon. Suka yi jayayya, ya ce, "Please get out." Ya ce, "Ba ni wuri, in ba haka ba kuma ki fita." Ya haɗa fayil ɗin ta, ya ce ta fita ta ba shi wuri, ba za a duba ta ba. Ya za a yi da shi? To amma ya da lokacin ya je ya samu Hajiya Binta ko Hajiya Maryam ko Mrs. Talatu ko Hajiya Kaduna ko Hajiya Kebbi ko Hajiya Bauchi ko Hajiya Kano, ita ya samu akan kujerar nan. Dan an ce ya fita, zai ji zafi? Bai da damuwa, ko da ko wannan wacce za ta duba ta ba musulma ba ce. To ni wannan shine damuwa ta. Don Allah mu taimaki 'ya'yan nan mata su yi karatun nan, alal akalli ko da allura. Yanzu ɗaukan jini fa malam, matarka ko 'yarka, ɗaukan jini, ɗaukan jini. Ka gane, duba dai, duba jijiyan nan, duba yanzu hannun mace. Wani zai je, namiji zai je ya mika hannunsa kaya guda, ya je tarar da wata yarinya ko kuma mace sabuwar amarya budurwa, ta je za a ɗauki jininta, malaria ne kawai kama ta ko typhoid ne kawai. Haka za ta je ta naɗe dantsanta. Muna cewa larura, larura. In larura ne, to yanzu ba larura ba ne ku bar 'ya'yan naku je su yi karatun? Ba larura ba ne? Haka za ka je ka buɗe. Wani ya taɓa min da wasa da izgilanci a wani asibiti. Na kai 'yata, kuma yana jin wa'azina. Za a yi mata gwajin jini, za ta tafi makaranta karatu ƙasar waje. Sai ce, "To malam, yau fadara ta ci gida." Me ya faru? Ya ce, "Ni ne mai ɗaukan jinin." Ina ji ina gani yarinyar nan ta buɗe damtsanta, ya ce gyara, ya sa igiya ya ɗaure, ya babbagi jijiyar, bata fito ba ma, ya daɗa shashafawa. Wallahi to ya zan yi? Ya ɗauka ya kalle ni, ya yi dariya. Na ce, "I, na sani laifina ne, laifin yan uwana ne. Da na bar yan uwana, da na bari yan uwana sun bari mata sun yi wannan karatun, da ban ɗauki wannan kaskancin ba. Amma fa ba ni kaɗai sha ba, kai ma zai iya samun ka gobe. Duk wani ustazancin ka da kake ji, wallahi dai ka bashi a ƙofar asibitin can, dan za a yi abin da ba lalle kana son sa. Kuma system din haka yake, ba za ka iya canjawa ba. You will change it da me? Da barin ƴaƴanku su je su yi karatu. Wannan duk ina muku shimfiɗa ne, ina kawo muku wani evidences ne na larura ta rayuwa da ya kamata ku bari 'ya'yan nan su je su yi wannan karatun. Abu na biyu, magana aure. Aure sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina ba da shawara, kuma ba shawara ce da ta saba shari'a ba. Idan an kun yarda da wannan larurar, to ku rinka barin 'ya'yan nan suna kammala karatunsu kafin ku kai su gidan mijin. Sai dai in ta zo da fitina, ko ita da kanta ta nuna jaraba da fitina, ta nuna auren take so, to tattare ta ka miƙa ta gidan mijin, ka je ki ce can ki ƙara ta. Ai akwai masu fitina cikin su, ko babu? Akwai masu fitina, kullum waya da maza, kullum soyayya, kullum video call, kullum kaza kaza. Ki tsaya kin karatu, kin ki kina bin maza kina soyayya, sai an kai ki gidan mijin da ba kya so a kai ki da wuri. Magana ta gaskiya, ki san me kike yi. Wani yaro ya min fatawa a wata jiha a cikin jihohin Najeriya: "Malam, ya kamata ka yi wa'azi, ya kamata ka zagargaje. Akwai wani mutum ne." Me ya faru? Na ce wani mutum ne, na zo ina son yarsa, tana so na. Malam, soyayya, mun kai shekara nawa muna soyayya, tana so na, ina son ta, kullum kuka, ni ita kuka, kaza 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 kaza. Nace har yanzu baka yi bayanin ba. Cewa yayi mun sa lokacin aure. Nace kai ne zaka sa lokacin aure ko ubanta? Malam, ba Allah ya ce ai aure ba? Ba annabi ya ce ai aure ba? Tanakahu tanasalu. Sai nace da aka ce ai auren an dole shekara 2. Ya ce wallahi da kansa zai kashe mata karata. Ya ce akwai masu zuwa su haɗa baki da wasu malaman su ce ba ta kare ba. Wani ne, wallahi wani ne ya gaya mini.
Yace da ta fitine shi aka rasa yadda zai, yace da kansa ya je ya samu wani lecturer, yace dan Allah ina so ka rinka zabga mata carry over ko ta cika ka da ita. In carry over ta yi yawa ta daina zuwa. Yanzu namijin da yake da wannan yana da amana? Bai da amana. Sai na ce masa ubanta ne, yana da hakki, shi ya mallake ta ba kai ba. Shi uba ya ce ya yadda ya ba shi ita, amma ya bari saura mata shekara 1.5, in ta gama ta karɓi certificate ɗinta lafiya kalau a zo a yi aure. Shi ne ya zo yake ta faɗa, yake ta bala'i, shi sai an yi auren. Wai in yi uban magana, ce wallahi ba zan masa ba, dan ni ban ga laifinsa ba. Na je neman wani aure irin wannan, ba ni nake nema ba, wani dan uwa ya tura ni. Sai uban ya ce to ni yata tana karatun kaza, da karatun kaza take ba damuwa, amma tun da karatun kaza take, karatun lafiya take, kuma na kashe mata miliyon kuɗi, ina so a bari in ta gama wannan karatun a yi mata aurenta. Ai na san yau kan bakwa tare da ni, wannan karatun ne ba ku ji daɗinsa ba. Muna magana ne akan adalci, akan daidai. Ya ce a ƙyale ta, in ta gama a yi mata aure. Kenan wannan karatun baya hana aure, ba kamar yadda wasu ke faɗa ba, sai dai yana buƙatar lokaci. Amma yarinyar da ta yadda, uban da yadda, yarinyar da ta ga za ta iya jurewa ta haɗa guda biyu, da ciki da goyo da shayarwa da karatu, babu damuwa, a yi mata aurenta ta zo ci gaba da yi. Yarinyar da ta zo da fitina, ta zo da wani abu na sabon Ubangiji, a auren da ita, kai za a iya ma dakatar da karatun nata a je a yi auren. Lalle aure yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske, wannan ba laifi bane ba. Sannan kuma ku maza ku ringa taimakon matanku da suke irin wannan karatun, ku yi haƙuri da su. Yanzu daga cikin matsalolin da muke samu shine daga cikin yaran da ba sa samun miji da wuri akwai mata likitoci. Na rantse da Allah, da ba dan kun wuce duka ba da sai na zane ku yau a gurin nan. Me mace likita ta maka da ba za ka aure ta ba? Kun basu ba sa auruwa. Hatta kai ga yanzu mutum yana tsoro ya sa yarsa ta je ta karatun likita ko ta karatun lafiya. Ga su nan, masha Allah tabarakallah, sai dai addu'a Allah rufa asiri. Ba sa so a faɗa, amma gaskiyar lamarin kenan. Wannan wata ƙasa na je na tara ɗalibai ina musu kaza muhimmancin karatun za a yi wato lafiya. Suka ce malam kana ta wa'azi a yi karatu a karatu, amma ka taɓa wa'azi ka ce in mun gama mun yi kandi a aure mu? Cewa ce wallahi tallahi za ka gama likitancinka da turancinka da komai, kana zuwa gida da wani ya ji cewa kai likita ne sai ya kwana. Ta ce malam ga mu da tsada, mun yi karatu, ga ƙwaƙwalwa ga basira, amma ba a son mu yi karatun nan mu je mu yi practicing karatun. Kowa idan ya auri matarsa ta zauna a gida, ba za ta je ko ina ba, amma kuma ya halatta mata je gidan yini, amma ya halatta mata je gidan kiɗa. Yanzu har picnic, har event center mata suna zuwa. Amma wannan ta zama likita, gane ce, ta zama likita mai kaza ne, amma yana kyashi in ya aure ta ba ta dama ta je ta yi aiki. Shawara ta ga mutane musulmi maza, don Allah ku rinka auren matan likitoci. Kawai shawarar zan bayar, idan ka aure ta, ki kabbara mana ku kuma. Idan ka auri mace likita ko mai aikin lafiya, tafka mata kishiya. To ai saboda ai balancing ai. Wata tafiya. To ni saboda Allah a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. A saurara, a saurara. Kun ga tun ɗazu nake dukan mutanen nan, tun ɗazu ba, tun ɗazu nake dukan mutanen, dukan ya yi yawa wallahi. Idan ka auri likita, tun da kana jin tsoron Ba ta zaman gida ko ba za ta zauna gida ba. Dama abin da ake cewa kawai kana cikin tare da matarka da daddare, dirrrr, sai ka dace na call, na call, na call. Wai call, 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 call ake, wai ana za ta je asibiti. To ai hidima ce ta addini, taimakon al'umma ne. Ga dalilai da yasa nake so ku rinka auren su, ku taimaka musu. Na ce ku aure su ku musu kishiya, duk da ba sa so, tunda ba a so mu janye wannan maganar kishiya, a ajiye magana. Amma da ni nufi na, idan ta tafi call, tana da girki, ta tafi call, ba sai ka ce wal hijratu ba, ka koma ina? Ka koma ɗaya ɗakin. Kaga je ki aikin ki, ran da kike call ga ƴar uwarki, ko kuma ranar da take da call sai ta ba da girkin ta, ƴar uwarta ta karɓa. Ku duba mutanen nan, tun da nake taimakon su, amma yanzu mun tawaye. To ga shawara, dan Allah, duk wanda ya auri mace mai harkar lafiya, ga wani abu da zamani ya zo da shi, ku kula da shi kamar haka. Kuna ji na? Idan pharmacist ka aura, yi ƙoƙari maimakon ka mata kishiya, samu ɗakin kishiyan ka gyara mata, ka buga mata cupboard, ka buga mata kanta, ka buɗe mata kemis a cikin gida, ka kafa doka ka ce akwai kemis amma na mata kaɗai. Lokacin kemis ɗin nan shine daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Shikenan, kar ta je aiki tunda baka so ta je aiki, amma pharmacist ne, tunda dan ta yi practicing aikinta, buɗe mata kemis, sa mata jari, ta rinka zama tana sayar da magani. Idan nursing ne, iya ɗan abin da Allah ya hore mata, ba ta dama ta yi shekara 2 a asibiti tana practicing, ta ɗan goge, ɗan buɗe mata ɗan ƙaramin kemis haka, ɗan buɗe mata wurin ganin marasa lafiya a iya matsayinta inda za ta iya yi, ta rinka ganin mata ko biyar, shida, bakwai a digini, amma iya mata kadai. Za ka iya cewa za ta ga mata, za ta ga ƙananan yara. Wallahi tallahi malam, da ita da mai aikin uwa ɗaya uba ɗaya. Ka girmama rayuwarta, ka ba ta jari, sannan kuma mai ka taimake ta. In ba kai wannan ba, yanzu ka san me mutane suke, malam? Idan matar mutum tana sai da kayan kicin, alhazan birni yanzu shago ake zabgegen shago ƙato a cikin gida na sai da kayan kicin, na sai da kayan yara. Hajiya ce zaka ga tana da shagonta amma a cikin gidanta. Lokacin da take saurara, lokacin da ka tafi kasuwa, lokacin da ka tafi aiki, ita kuma sai ta shiga ofis ɗinta, sai ta yi cinikin miliyan 1 a rana. Tana cikin gidan mijinta. Yanzu ba a yi modernizing wannan ba? Ku danna mata, ku bar su cikin bala'in talauci. Wai yanzu yau mace fa 200, 200 za ka ba, tana mai gida na gode, Allah ya saka da alheri. 200 ba, saboda ba sana'a. Mata ba sa sana'a. Ko da ma kana da ra'ayin yarka ba za ta yi aiki ba, bari ta yi karatun. In ta je yanzu ko anguwa ne, ko Panadol ta bayar ba ta taimaka ba. Dan Allah, ko alluran malaria matarka take wa mata anguwa ba ta taimaka ba. Dan Allah, idan matarka ta karanta midwifery ta karanta, dan Allah, ko unguwar zoma take, dan Allah ba ta taimaka ba. Ko jarirai ake haifa take yanke musu cibiya, ba ta taimaka ba. To wannan din muke so maza ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka. Ba daidai ba ne ku rinka barin suna zaune ba su yi karatun nan ba. Saboda me? Saboda wulakanci. Bari rufe da wani abu guda, abin da ya fi komai ciwo ko a wasu wuraren. Wallahi tallahi malam, kaga duk mun ɗauke waɗannan mun aurar da su, ka ce wannan duk ka kai su gidan miji sun yi aure, Allah ya sa albarka, aure alheri, aure albarka. Amma kuma da kanka za ka ɗauke ta ka kai ta asibiti wacce ba musulma ba, ita za ta duba ta. Wata ta ce na je haihuwa, wata mai karɓan haihuwa wadda ba musulma ba duka na ta yi, tana nishi, tana nishi, ta ɗauki dundu ta daka mata a gadon baya, ta ce shegiya mai kaza, lokacin da kika ɗauki cikin muna ina? Ta ce ta zage ni, ta wulaƙanta, ta ce na shanye wannan dukan ta haihu. Ta ce malam, wallahi tallahi bayan yaro na yayi wayo na yayi, sai da ni je na rama dukan nan. Ta ɗauko yaronta Ta taho da shi asibiti, "Baby." Daman tana zuwa irin ganin yara, ana duba yara. "Baby, baby, baby, baby." Ta ce, "Kin manta ko?" Ta ajiye yaron, ta same.